Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta nuna fushinta ga tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso kan yadda ya bayyana jam'iyyar a matsayin ta mutu. Sai dai kuma jam'iyyar ta PDP ta bayyana jam'iyyar NNPP da ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayin marar amfani a fagen siyasar Najeriya. Kakakin jam'iyyar PDP Debo Ologunagba ya ce Kwankwaso na kokawa ne wajen jagorantar jam'iyyar NNPP da ke riƙe da iya jihar Kano kaɗai a Najeriya. Da yake mayar da martani kan kalaman Kwankwaso na cewa PDP ta mutu, Ologunagba ya ce NNPP ba za ta iya kwatanta kanta da tsohuwar jam'iyya mai mulki ba, wato PDP. Yayin da yake jawabi a wajen ƙaddamar da ofishin jam'iyyar NNPP a jihar Katsina da aka yi wa kwaskwarima, Kwankwaso ya ce shi da mabiyansa sun bar PDP ne saboda ta mutu, sai dai PDP a ranar Asabar ta ce ba shi da wani tasiri a siyasar Najeriya a yau. A cewar Kwankwaso, "Ina so in tunatar da ku cewa PDP ta mutu saboda mun bar jam'iyyar tunda sun fita daga layi, sai muka yanke shawarar fita daga cikinta," in ji shi. Da yake mayar da martani, Ologunagba ya ce kishin kan Kwankwaso ya nuna shi ba shugaba ba ne. A wata sanarwa da ya sanya wa hannu, Ologunagba ya ce, "Abin da muka mayar kan maganar da ake yi wa Sanata Rabi'u Kwankwaso shine cewa ba shi da wani tasiri a siyasar Najeriya a yau idan aka yi la'akari da yadda yake fafutukar ganin ya jagoranci jam'iyya mai suna NNPP, wanda ita ma take fafutuka don sarrafa jiha ɗaya kawai. Ba abu ne mai wuya a yi tunanin cewa ɗan siyasar da ya gaza kuma maras amfani mai jiha ɗaya zai yi iƙirarin cewa jam'iyyar da ke da gwamnoni 13 da sanatoci da dama da 'yan majalisar wakilai da dama da ikon majalisar dokokin jihohi da dama a dukkan ƙananan hukumomi da kuma mazaɓu a faɗin ƙasar sun mutu. Abin da ya fi tayar da hankali shine yadda Sanata Kwankwaso ya nuna tsananin son kai da ƙyashi, wanda hakan ke nuna cewa shi ba shugaba ba ne, a zazzafan martanin da jam'iyyar PDP ta mayarwa jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.